Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Yau muna 2 ga watan tara kenan ko 2024. So in fact, akwai wani bullish signal da nake so in ba mutane, wanda anything can happen. Idan wannan abin ya faru, insha Allah mutane za su samu a lot of money, ma'ana mutane za su samu kuɗaɗe masu yawa. So before in je ko ina, kafin ka tsaya ka saurari wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Dan ni ba kun san ban saba zuwa in yi abu wanda na san bai da fa'ida ko kuma makamancin wannan abin da ba haka bane ba. Akwai wannan mutum mai Ton ko wanda ke da Telegram, kun san dai yana cases a Faransa, an ba da belin ɗinsa, bula bula da sauransu. To idan ka san inda kake bibiyar case ɗin wannan mutumin, ina nufin dai ka san da kake ka bibi case ɗinsa, ka san ya yake, ran da ka ji aka ce zai winning case, to ka za ka saurara, abu guda uku zai faru. Number one, idan ya winning cases, da Ton da Dogs da Notcoin za su ba mutane huge amount, ma'ana za su ba mutane mahaukatan kuɗi. Eh, za su ba mutane mahaukatan kuɗi. So don haka abin da nake so da kai a nan gurin ba, be careful, ka bi yadda abu yadda yake. In ma ka sai dip, eh, in ma ka jira news recently abin da zai faru, ka fara trade a wannan lokacin, ko kuma in ma ka using din wani sense naka da kake ainihin amfani da shi wajen nemo mahaukatan project, ma'ana manya-manyan project. Ka haka na muku ne muku population din a Ondo. Insha Allah to the moon, zai iya wa mutane 10x to 15x. So anyway, kai ya kamata ka karba, amma anything to above, in ya baka wannan mahaukatan kuɗin, ka san me ya kamata ka yi. So da a lot of people, mutane ba abin da yake ba ni mamaki, mutane su san menene cryptocurrency ba. Most of really, like, mutane suke son samu 1000, 50s, 70s, 20s da sauransu. A kwanakin baya, lokacin da ake cewa za a shiga bull run ba a shiga bull run, yasa nake ta kiran mutane ke cewa ni ban zo ni da masu faɗa irin wannan ban ga wani ya zo ya ce ga 10x na 15x, 20x ɗin da bai ba inda ya yi a wannan project ɗin ba. A lokacin nake cewa to na kawo project kaza ya ba da kaza, irin su WIF, Welsh, irin su Dogrun, irin su Arsic, irin su da shauransu dai, bula-bula da shauransu. Akwai project ɗin da sun yi 5 10x, akwai wanda ya ma sama da 30x. Kaga yanzu WIF, ina tsammanin dai kana bibiya ta a VIP ko a makaranta ko kuma makamancin wani abun da a lokacin da aka saya WIF, Dog WIF yana nan 0.2 muka sa mai kuɗi, sai da kai almost 4.4 dala. To abin da ke faruwa irin wannan abin ba wai wani abin saboda kafi kowa iya ne ko kafi big boy kuma makamancin wannan ba. Anyway, in dai a kasuwancin nan namu ne, in har baka ka ɗauki shekara akalla ba a ƙasar ba, lowest shekara 4, kai dan baiwa ne, ka cika mai lissafi. In ka kai shekara 4 a wannan space din, so insha Allah za ka samu experience din irin waɗannan abubuwan. To zan zo muku bidiyo da evidence na Ondo, kamar da na ce muku na bidiyo da WIF, cewar ga abubuwan da na kalla shine the hash one ame a Solana ecosystem. A lokacin ba wani project da muka tsammanin zai kai sama da wannan, kuma project ɗin nan ya yi abin da ake so, tun da ka siyi project a 0.2 ko 2 da kai ko 1 dala ya kai, haba, how many x nawa ninka kudinka? Ba fa 1 dala ba, 2 ba, ba 3 ba, sai da kai 4.8. To on anyway dai mun fita a 3.7, na sake sayarwa a 3.2, na sake sayarwa kuma a 4.2. Ban sayar a 4.8 din ba ni ma kaina. Amma da anyway, in ka duba abin da ya mun 1000x, haka yana nufin ko a lokacin kasa 1000 dala, abu ne mai sauƙi ta koma irin 20, 16 to 17 dollar. 1000 dala ta koma 16 to 20 da to above, zai haura haka. Ina tsammanin ba wasu kuɗaɗe na saka a ciki da ba. Kasan ni ba na zuwa don muku rayuwar ƙarya irin wannan, don taimaka wannan, ni ba haka nake ba. Always na sa masa $700 a wannan lokacin, suka na da ƙwaya 2,300. Na gaba zai bana ƙara dala 150 da ɗan ƙara yin dip, na zama na da wajen akalla dai ba ƙasar ba na Na expecting din wajen 16,000 16,000 to 17,000 dai na tabbas wannan profit din ya shigo. Har shi nake cewa to, a tunda na riga na samu wannan kuɗin, me ya kamata yi? Misali, irin a lokacin na ga yamin kamar 20,000 a ce ka cire a cikin project da, me ya kamata in ka canja mota ko ka sayi mota ko dai ka sayi wani abu wanda reality kana iya gani. Sai na ce to, tunda muna da academy, me ya kamata yanzu? Jan gina Bitcoin mining, inda ake mining din abu. Kawai na je na siya wani space. Na yi video na saka nan TikTok din, na ce na siya wani 100, 200 by 200 by 375, don bai kai irin square ba dai, makatan fili ne da haka ne. Inda aka ce ma 250 by 300 and wani abu, ƙananan yana da tsayi fiye da baka tsammani. So almost a lokacin ma ni ba masu sayan ba duka bai wuce miliyan 19,500 ba, amma da aka yi rubuce-rubuce da wurinsa ya kusan miliyan 20 da wani abu. So kaga yanzu misali, a yanzu misali, yanzu kawai na je na kalli filin nan, ban fara aiki ba, ban da na ce zan, saboda in za ka yi aikin mining kana buƙatar kuɗi. Na farko dai iya mashinan za ka akalla ba a ƙasar ma karaman karya za ka kashe 20 million. Kuma 20 million mu a gurin a Najeriya kuɗi ce. Ni kaina 20 million za ta iya burge ni, duk da na crypto 20 million kuɗi ne mana, za ta burge ni mana. Who am I? Za ta burge ni. Kuma gina gurin ma akalla ba ƙasar ba zai iya ɗaukar irin 15, 18, 17 ne. Ban san me za su yi, sun yi customize na ce da su duba su ga me ya kamata yi a gurin. To in akalla dai ana buƙatar 50 million a ƙasa, da ma'aikata da injina da waye da waye da komai, da a samu da gurin solar. A ce solar ma kawai a ware mata irin 7 to 10 million. So anyway, irin da abin da ke gaya muku shine wani abin in ka yi achievement ka zo ka gaya mutane, amma haka zo ka ringa rayuwar ƙarya, ka ringa posting haka ba haka ba haka bane ba. To abin da nake so mutane su gane wannan bidiyon na shine bullish signal ne nake bada experience. Duk lokacin da ka shiga kasuwa, ka dinga experience me ya kamata kai ka sana target ɗinka tukuna. In target ɗinka ya reaching, go away. Kar ka jira komai. Ko me za a yi, in dai target ɗinka ya zo kawai ka yi reaching target naka ka fita. So in fact, ga wanda yake buƙatar ya san menene cryptocurrency, kun san mu yadda muke koyar da cryptocurrency mun namu na tabbata daban ne da mutane. Saboda abin da yasa nake cewa daban ne da mutane, na tabbata da ba za mu dora ka a keken bera mu koya maka future trade mu tura ka mu ce ka koyi trading ba. Jama'a, ko kun san da cewa ba za ka taɓa yin succeeding a future trading ba mutukar baka da ilimin deep and deep and deep a cikin cryptocurrency? Misali, yau kai ne kake so ka koyi trading, kawai ka zo makarantar mu misali da ka da ni na zuwa sai na fara koyar da kai cryptocurrency. A cryptocurrency kuma na tashi na fara koyar da kai future kawai, baka ilimin future, future, future. So abu biyu ne zai fara kanka. Idan har za ka iya blowing account, za ka iya blowing in 1000, ka sake funding ɗinta, za ka ƙara blowing ɗinta 1000, har za ka iya yi so 10, kaga $10,000 kenan ko? Za ka iya kana wannan ƙarfin, za ka iya yin succeeding. Abin da ya sa za ka iya succeeding, in dai ka koya an koya ma da kyau din, za ka iya kaiwa wani level da za ka zama profitable trader. Amma ba ka da jari da za ka yi saka dala 5,000 ko 2,000, kuma dubu biyun nan ka dinga sata da 300 uku ma, kai kashe ka sake zuwa. To ba future trading ba naka bane. Definitely ka je makaranta ka fara from scratch. Shine ka fara growing din DEX, irin su DEX nan, irin su meme coin nan, ka dan saka dala 5, ta koma dala 30, dala 40, ka cire. Wani ma haka, wani dan tafi da wata haka dai zaka je kana yi. Before ka ce menene wannan, zaka kama da dala 50 ta koma dala 500. Kana haka a dan ƙwace wani abu, haka dai ta koma dala 1,000. A haka haka dai sai kana ringa yago dala 20, sai kana zuwa kana trading da ita. Kana yago dala 50 kana trading da ita. Wata ran a karɓe, wata har ka sai kafin wannan ilimin naka da kake da shi, shi wannan ilimin naka na DEX, na wannan kanin ilimin da ake na deep deep ake yi na deep, shi zai taimake ka ya hosting ɗinka, ya riƙe ka, ma'ana ya riƙe ka tukunna har ka zama mai profitable trader. A makarantar ku da kake zuwa haka aka koya maka? Makarantar da kake zuwa kana koyan trading da ake kake koya ma trading, ai akwai a lot of school yanzu da ake koyar da trading. Irin wannan ake koya maka? Ni na san a lot of traders ko da ake zuwa suke koya trading, in ka ba su wata 6 kasuwa ta kore su a kasa. Saboda kusan menene? A keken bera ake dora yara. Ko an dora me keken bera ko an nuna ma future open post, wai a wata ɗaya za ka iya koyan trading? One month, one month bro, 2 months za ka koyi trading? Ƙarya kake. Wallahi talla ba koyi wannan. Dama kana experience na trading, ka sha wahala, ka je ka samu mai kamar admin class, ka koyi wannan future din inda capital ka fa koya an ba capital, wallahi an hada ka da aiki. Din ga ƙaramin kuɗi da ka zo ka dinga saka na blowing shi, kuma kafin ka sake funding kuma ka manta experience da kake da kai. Ka san ko karatu ne ka bashi da kwana ɗaya sai baka da kwana 2. To idan na bidiyo za mu ga me ya kamata mu ce Bash Trading Hub.
Sign out.